Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Subdu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Kukan Jini, wallafar Jibrin Adamu Jibrin Rano. Inda shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda Nafisa take waya da saurayin da ya ƙi bayyana mata shi kowaye, inda har yake ce mata, Nafisa kenan, kuma shi kenan ko gaisa ba mai ba za ki fara tambayar waye, ko sallama fa biki mun ba. Na tunatar da ita. To shi kenan, assalamu alaikum, da wa nake magana? Ta yi maganar cikin ɗaga murya. Au, yanzu ke baki gane ni ba? Na sake tambayar ta. To da ce na gane ka, ai da ba zan tambaye ka ba ko? Ta tambaye ni. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. To na sani ko zolaya ta kike yi? Ni ma na tambaye ta da murmushi. Zolaya? Ta nanata. Kuma shikenan kawai sai na tsaya zolayar namiji babba da kai ba yaro ba? Bata bari na bata amsa ba ta kuma cewa, dan Allah ka faɗa min da wa nake magana, idan ba haka ba kuma wallahi zan kashe wayar kuma ba zan sake ɗagawa ba ko ka kira ni. Na san da gaske take, dan ban ji alamar wasa a cikin kalaman nata ba, dan haka na ce, lalle ma Nafisa, tunda baki gane ni ba, to Limsa ne. Na yi shiru ina sauraron abin da za ta ce, yayin da ita ma ta yi shiru kamar wacce take nazari, ina jin ta kuma tana nanata sunan. Limsa? Ban gane waye ba. Ta bani amsa bayan ta gama yin duk wani tunani da za ta iya yi wajen ganin ta gano ni, amma kuma kin bani mamaki. Na ba ta amsar da bata bari na ƙarasa ba ta katse ni. Kai haƙuri don Allah, waye? Shikenan, tunda kin ce Allah, ki juya harafin sa ya dawo farko, lim ya koma ƙarshe, sunana kenan. Ina iya jiyo ta yadda ta yi wata nan nauyar ajiyar zuciya kamar wacce ta ga abin mamaki, sannan sai ta ce, Salim, ya aka yi har ka samu lambata? Kin san an ce mai son abinka ya fi ka dabara, amma menene abin mamaki a ciki bayan kin san dole kin raba wa mutane lambar ki, kuma wani zai iya bani? Na tambaye ta da murmushi. Duk duniya mutum ɗaya ne ke da lambar nan, shi ma kuma ban san zai yi min haka bane, da ba zan bashi ba. A'a, kada ki zargi mutum ɗayan, sakawa ne aka ɗaukar min lambar a wayarsa ba tare da shi ma ya sani ba. Da sake yin wata ajiyar zuciya sannan ta ce, to na ji, ka yi haƙuri, ka ga yanzu aiki nake yi, sai an jima. Sai an jima? Na tambaye ta ba tare da ta bani amsa ba, na ɗora da cewa, ba sai kin kore ni ba, an jima ma ba zan kira ba. Amma kira na na tambaye ki, yaushe za ki zo ki karɓi lalitar ki, ko kin manta da ita ne? Kamar ɗaukewar wutar lantarki, na ji ta yi shiru har sai da na sake tambayar ta sannan ta ce, ban manta ba, zan zo na karɓa. Yaushe to? Na sake tambayar ta. Na ɗora da cewa, saboda kin ga ina son zan yi tafiya ne, zan bar wani a shagon, kin ga kuma ai ba zan bar kayan wani a ciki ba tunda ban san menene a ciki ba. Ina jin ta ta sake yin wata ajiyar zuciya da har ta zamar mata jiki sannan ta ce, to zan zo gobe na karɓa. Da na ce mata to Allah ya kai mu, kawai na katse wayar saboda har ta bani haushi. Amma kuma abin da ya bani mamaki, tun daga wannan lokaci ban daina tunanin wannan yarinya ba. Haka kurum kullum ƙara shiga raina take yi. Ina damuwa da ita duk da cewa ina yi mata kallon wata marar gaskiya. Jikina a sanye na tashi na je na ɗaura alwala na tafi masallaci lokacin da na ji an kira sallar isha'i, sai dai har a lokacin ban daina tunanin wannan yarinya ba.
Bayan na dawo daga masallaci ne kawai sai na je na kwanta saboda jina da na yau babu abin da yake min daɗi a lokacin. Abu ɗaya dai yake damuna, wato tunanin Nafisa. Sai dai kuma na sakankance tare da haƙiƙan cewa tabbas a gobe zan yi maganin wannan matsalar, dole sai na san wace ce ita. Da wannan tunanin ɗauko wayata na shiga latse-latse har zuwa lokacin da bacci ɓarawo ya sace ni. Washe gari da sassafe kuwa na tashi har a lokacin zuciya ta manne da tunaninta, har na gama kintsa komai, na je na gaisar da iyayena, na yi musu sallama, na tafi kasuwa kamar yadda na saba. Wanda na je tunaninta na fi akan tunanin masu zuwa sayan kaya da na fito da su. Ina zaune kuwa can wajen ƙarfe 10:30 sai ga ta cikin wata irin kyakkyawar shiga da bata taɓa yi ba. Gabana ya faɗi bayan mun haɗa ido da ita. Ina jin wani irin yamami da zuciyata ta watso zuwa dukkanin gaɓaɓɓun jikina. Hakika yarinyar kyakkyawa ce fiye da duk yadda nake tunani. Duk wani abu da nake son mace don su, zan iya cewa ta haɗa su. Ta yi kyau cikin kwalliyar sosai. Ta yi mini sallama na amsa, bayan mun gaisa sama-sama sannan take cewa, ga na zo to. Na ce mata, to sanar da zuwa, zauna mana. Ta ce, ka yi haƙuri, ba zan zauna ba, sauri nake yi, ka bani lalitar na tafi. Ban yi mata jayayya ba saboda dama ban zo da niyyar mu yi jayayyar ba. Kawai sai na shiga cikin shagon na ɗauko lalitar, na fito kana na fara kicin kicir na rufe shagon. Lalitar na cikin aljihuna na ce, bari na rufe mu je to. A'a, mu je ina? Ta tambaye ni cikin yanayi na rashin fahimta tare da mamaki. Sai na yi murmushi sannan na ce, gidan kuma na. Gidanmu? Ta tambaye ni yayin da ni ma na gyaɗa mata kai alamar hakan nake nufi. To me za ka yi a gidanmu? Ta tambaye ni. Ƙarar ki zan kai, na ba ta amsa. Ƙarata? To me ne maka? Ta sake tambaya ta, wannan karan kamar akwai tsoro akan fuskarta. Kin haɗa ni da kayan maye. Na furta hakan ina mai nazarin fuskarta da ta kasa ɓoye firgicinta. Ba tare da na bari ta yi magana ba, na yi kwana da zancen na ce, abin da na ji ya yi mutsu-mutsu a zuci ne zan fito da shi waje. Tun ranar da na ganki, kika tsarta min wani ruwan dafi wanda ga baki ɗaya ya gama karaɗe jinin jikina yake wahalar da ni har ta kai ga ya galabaita ni. Ganin kina hana ni magana ne da yanke shawarar ya dace ki raka ni gidanku, na nemi izinin aurenki a can. Na ƙarasa ina mai marairece mata kamar da gaske nake yi. Nan kuwa kawai na yi mata haka ne da tunanin ta haka ne kawai zan iya gano ainihin kalarta. Kai, wallahi har ka tsorata ni ma. Da ta sauke ajiyar zuciya ko da bata faɗi haka ba ma. Na san za ta zaci kayan mayan lalitar nan zan yi mata daga farko, sai ta ji saɓanin hakan. To ki haƙuri, ba nufi na kenan ba. Mu je na raka ki. Na furta haka ne da lokacin da na gama rufe shagon nawa na dawo da hankali na gurinta. Na ga alamar rashin yadda da za ta yi da ni a cikin idanta, amma duk da haka sai ta ce, dan Allah ka yi haƙuri, ba yanzu ba, ka ga fa yanzu ba gida za ni ba. Ta furta hakan cikin salon shagwaba. A karo na farko yanayin yadda ta yi furucin kuwa sai ya sa na ji duk ta ƙara burge ni, saboda kar ta nemi ta bani matsala na rantse mata. Ni kaina abin ya bani dariya, musamman ma sani da na yi ba soyayya dole, amma kuma da yake Allah ya ɗora na kanta kuma ba ta da gaskiya, kawai sai na ga jikinta ya yi sanyi, ta bani wani irin kallo har ta bani tausayi. Ki taimaka min Peanut. Na ƙara mata magiya da tunanin ko za ta wuce mu tafi, yayin da ita kuma na ga kawai ta sake yin firgigit kamar wacce ta razana. Lokaci guda kuma ta fashe da kuka mai cike da alamun ciwo kamar wacce aka yi wa wani mummunan abu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na furta a tsorace da kuma mamaki. Peanut, me ya faru? Me ne miki? Bata bani amsa ba, in baccin girgiza kai da na ga tana yi da na rasa dalilinsa. Ko na ɓata miki rai ne? Na sake tambayar ta sanadin da ya sa ta girgiza kai alamar ba haka ba ne ba. Tafiya da ni ne ba kya son ki yi? Ta sake min alamar ba haka ba ne ba. To menene? Na sake tambayar ta da damuwar da ban san lokacin da na shige ta ba. Bata tanka mini ba, a maimakon hakan ma kawai ƙoƙarin goge hawayen idanta take yi da gefen gyalanta, duk da dai shi ma hawayen na ga yana yi mata gardama yana sake dawowa. Ki daina ɓata kwalliyarki, na fasa binki tunda ba kya so. Na yarda ni zan yi azumin rantsuwa tunda na rantse. Ta ɗago da gwaragwaran idanuwanta ta kafa min su na ɗan lokaci kamar wacce take son ta yi magana, amma ta kasa.
Zuwa can ta yi ƙasa da su sannan ta ce, ba zan ce ba kai ka saka ni kuka ba, amma kuma ba wai ina yin kuka bane saboda ba na son ka bi ni inda nake. Kukana yana da nasaba da abubuwa da dama waɗanda babu wanda nake kallon su a jikin shi kamar a madubi sai kai. Amma da zan baka shawara da sai na ce ka haƙura da ni, don ko kaɗan baka dace da mace irina ba. Sannan sai ta shiru bayan kukan ya fara barazanar dawo mata. Na kalle ta zuciyata cike da tausayinta, musamman ma da yake ni na san wace ce ita ba tare da ta sani ba. Sai dai ko babu komai dai ina son na ji dalilinta na cewa ban dace da ita ba, wanda hakan kuma shine dalilin da ya sa na ce. Kada ki damu ko da wace iri ce ke Peanut. Soyayya ta gaskiya babu ruwanta da yanayin mutum, babba ne ko yaro, fari ne ko baki, mai kyau ne ko mummuna, asali ma so bai san menene kyau ba, face abin da ake so ɗin. Don haka ina son ki cikin kowane irin hali, mai kyau ko maras kyau. Ni dai kawai ki daure ki bani dama ki amince mini, ko da kuwa da rabin zuciya ne. Na ɗan yi shiru bayan ta sake ɗago da kai ta kalle ni, yayin da ni ma nake kallon ta cike da magiya. Idan kin amince da ni Peanut, ki karɓi wannan hankicin, ki goge hawayenki. Idan kuma baki amince da ni ba, ba zan yi miki dole ba. Amma dai ina son ki sani kwata-kwata ba na jin daɗin ganin ki cikin damuwa. Na ƙarasa ina mai miƙa mata hankicin, yayin da ita kuma bata tanka mini ba, balle ma har na saka ran za ta karɓa. Kenan ba kya so na Peanut? Na tambaye ta ganin bata karɓa hankicin ɗin ba. Shikenan nagode, bari na baki lalitar ki ki tafi, tunda dama na faɗa ba zan miki dole ba. Na yi shiru daidai lokacin da ta riƙe hankicin ɗin hannun nawa. Kafin na ce wani abu kuma, kawai sai naga ta fara goge idanuwanta da suka sake cikowa da sabuwar ƙwalla. Kai haƙuri Salim, wallahi na yarda da kai kuma ina son ka. Ta furta maganar da na ji ta wani daki zuciyata da tsananin ƙarfi. Kawai kuma sai muka tsaya cikin yin kallon kallo, babu wanda ya sake tamka wani. A taƙaice dai, ta amince za ta kai ni gidansu, sai dai kuma cewa ta yi ba za ta kai ni ba sai duhu ya fara shigowa. Na tambayi dalili sai ta ce ba ta son ta ɓata mini suna. Don haka tana zaune a shagon nawa har goshin magariba. Dama ta ce mini tana azumi. Da na ce zan kawo mata abinci, na tsokane ta na ce ta je gida to kar a neme ta, amma ta ce babu wanda zai neme ta, kada na damu har zuwa lokacin tashi na na haɗa kana na rufe shagon. Ban manta da cewa tana yin azumi ba, don haka ta wajen wani mai sayar da doya da ƙwai da kuma kaji muka bi na yi mata sayayya, sannan muka kama hanyar zuwa gidan yanka. Muna gab da zuwa gidan ne naga duk kuzari da walwalarta sun ragu. Naga kuma tana yawan juyewa ta kalle ni tare da wannan nannauyar ajiyar zuciyar tata da ta saba yi. Menene wai kike kallo na kuma duk yanayinki naga ya canza? Na tambaye ta bayan mun sake haɗa ido da ita. Babu komai, ta amsa mini, kawai dai ina jin tsoron irin kallon da za ka yi min ne idan na sanar da kai wani abu. Ni ganin nake yi kamar ba za ka yarda da ni ba. Ta ƙare da yi mini wani irin kallo da yake na riga na san abin da take gudu, kawai tana jin nauyi ne wajen yadda za ta danganta wannan gidan masha'a. Ban tsaya yi mata wani dogon zance ba, na ce, Peanut, ki yarda da ni, dan Allah, kuma ki saki jiki da ni. Wallahi na yi miki alƙawarin babu abin da zai canja a tsakaninmu. Ki ɗauka cewa duk wani sirri naki da zai samu mazauni a cikin rufin asiri a cikin zuciyarki ba tare da ya tozarta ba, to ni ma zuciyata tana da mazaunin ɗaukar wannan sirrin tare da yi miki kyakkyawar fahimta. Kawai ki ɗauka cewa yaro ne ni kacal, ban san komai ba sai abin da kika faɗa mini. Ina ganin ta wani takaitaccen murmushi har fararen haƙoranta suka bayyana waje. Da alama kuma ta ji daɗi, tana yi mini wani irin kallo da yake nuna yarda ta ce, to shikenan kawai. Ina so ka biyo ni duk inda na yi, kada ka kula kowa kuma kada ka tambaye ni har sai na baka izini. Kawai sai na amsa mata da cewa zan yi yadda ta ce. Kana na bi bayanta kamar yadda ta faɗa kai tsaye muka nufi ƙofar shiga gidan yanka. Haka kurum sai na ji gabana ya fara faɗuwa kaɗan-kaɗan bayan tabbatarwa da na yi kamar duk taron mazan da ke wurin kallon mu suke. Ban sani ba ko tsarguwa na yi, amma ina ganin kamar wani har nuno mu yake yi da ɗan yatsa, sanadin da ya sanadi na kasa sake iya ɗaga kai na kalle su ga baki ɗaya. Babban burina kawai daga mun shiga cikin gidan ko ma huta da wannan kallon. Sai a lokacin nake tabbatar da cewa lallai idan Allah ya shirye ka, ka gode masa.
Don kuwa idan har ba wanda Allah ya zare wani imani da kuma kunya ba, to ko iyaka shiga gidan karuwan aka barka da shi, an haɗa ka da jan aiki. Amma kuma haka dan abin haushi sai ka ga mutum yana mu'amala da waɗannan matan takwarorin juji, waɗanda kowane kare da doki idan ya ɗebo shararsa zuwa kawai yake wajensu. A tunanina ko soson wanka bai dace ka haɗa da wani ba, balle kuma a ce kuna mu'amala da mace guda ɗaya. Idan ma baka ji tsoron Allah ba, ai ka ji tsoron cutar da zaka iya ɗauka, wacce da zarar ka ɗauke ta shikenan kuma ka kashe rayuwarka, tun da kana ji kana gani, rayuwarka za ta salwanta. Mutane kuma su kyamace ka, duk su guje ka, sannan kuma ka mutu dai, ka je ka tarar da abin da ka aikata yana jiranka. Na sake yin ajiyar zuciya bayan mun shiga cikin tsakar gidan, wanda sai da ne kamar na juya saboda irin yanayin da na ga mata gayansu babu ruwansu. Gidan dogo ne, mai ɗan faɗi, wanda aka jere waɗansu ɗakuna ras a ɓangaren hagu da dama, kamar yadda ƙafafuwan shanshani suke, ma'ana kowane ɗaki yana kallon ɗakin ɗaya ɓangaren. Ɗakunan sun kai 20, kowane ɓangare goma goma, wanda kuma mafi yawancin su a buɗe suke, yayin da wasu ƙalilan kuma suke a rufe. Yawancin waɗanda suke a buɗen mata ne a zazzaune kusan tsirara-tsirara a bakin ƙofofinsu, suna ta faman hira suna shewa. A ɓangare guda kuma wasu maza ne kusan su huɗu waɗanda na lura kamar da su suke hirar, suna tsaye suna kallon jikunan matan da ba nasu ba, babu abin da ya dame su. Ni kuwa ji na yi har wani har harɗewa nake yi, ƙafafuna suna barazanar kayar da ni, musamman magani da na yi duk sun dawo da hankalinsu kanmu da muka shigo suna kallon mu. Ina jin wasu a cikin su kai wata irin shewa suka tafa, guda a cikin su tana cewa, "Yau kuma kun ga ustaziya da wani namijin, ashe dama raina mana hankali kake yi, tana so ne kawai tana kaiwa kasuwa." Suka sake yin shewa suka tafa, daidai lokacin da ita kuma Nafisa na ga ta tsaya a ƙofar wani ɗaki da yake rufe, ta ciro ɗan makulli ta fara ƙoƙarin buɗewa. Ni dai matsuwa ne ta buɗe, don haka tana buɗewa na faɗa ciki ba tare da na jira ta tashi gaba. Sai na ga ta yi min wata dariya, kana ta ɗebo takalma na da na bari a ƙofar ɗakin ta shigo da su daga bakin ƙofar ta aji. Ban san kuma ina ta yi ba, na ga ta sauke min labulen ɗakin ta yi gaba. A lokacin da na samu nutsuwar ƙarewa ɗakin kallo, duk da dai duhu ya fara karyo kai, amma ba wani abu ba ne na ku zo ku gani a cikin shi. Ledar ɗaki ce a shimfiɗa a ƙasa, sai dai kuma wata katifa madaidaiciya an ɗaura ragar maganin sauro a samanta. Daga gefen katifar kuma wani ɗan guntun teburi ne wanda a kan shi ne na ga madubi da sauran kayan kwalliyarta a zuba a kai, sai kuma wata ƙatuwar akwati mai taya da ke gefe. Daga can wajen kusurwar ƙofa kuma risho na hango da guntun buhun shinkafa 'yar gwamnati, sai sauran tarkacen kayan girki. Ɗakin yana tashin wani ƙamshi irin na jikin Nafisa sak. Da yajiyar zuciya tare da mayar da hankali na bakin ƙofar, jin motsin tana ƙoƙarin ta shigo, ta ɗago labule ta ce, "Kai haƙuri, na barka a cikin duhu ko? Batar na karɓo na fitilar tawa yayi sanyi." Mai gyaran maƙaƙƙiyar muryata na ce mata, "Babu damuwa." Ina gani ta je ƙasan wannan teburin ta ɗauko wata fitilar gwamna ya gaza. Ta ɓare batiran ta saka, ɗakin ya gauraye da haske, sanadin da ya sa muka haɗa ido da ita, tana yi mini wani irin kallo da murmushi kamar mai yin nazarin yanayina. "Ka yi haƙuri, yau ka yi abin da baka taɓa yi ba ko?" Ta tambaye ni bayan ta ɗauko darduma ta shimfiɗa mini. Na ɗan yi murmushi ban ce mata komai ba, ina jin ta ta ci gaba da cewa, "Yanzu dai kaga gidanmu gidan karuwai ne, kuma na san zuciyarka cike take da mamaki da kuma tarin tambayoyi, me nake yi a nan, ko ni ma matar banza ce, da makamantan sauran tambayoyi irin waɗannan. Kuma gashi na ga garin akwai hadari, ruwa ne ma yake shirin sakowa, gashi kuma lokacin sallah yayi. Zaka gida ban san ya za a yi ba." Da ƙare da tambaya ta tana kallo na. "Hadari kuma?" Na tambaye ta. "Eh mana, baka gani ba? Ruwa ne ma zai sako." Ta furta hakan bayan ta je ta ɗaga mini labulen ɗakin, sai a lokacin na lura akwai hadari a garin. Don haka da hanzari na miƙe bayan na ajiye mata ledar siyayyar da na yi mata, na ce mata ni zan tafi kawai, gobe ma haɗu. Yanayinta kamar bata so ba, amma kuma kawai sai ta yi mana godiya ta ce mu je ta raka ni waje to. Sai na sake mata murmushi muka nufi bakin ƙofa. Da yake komai Allah ya kaddara sai ya faru, kuma komai tsara shi Allah yake yi daki daki. Muna zuwa bakin ƙofa zan fita, aka fara ruwan da ya zo da ƙarfinsa. Kawai sai muka juya babu shiri.
Saboda ba zan iya shiga cikin wannan ruwan ba. Muka haɗa ido da Nafisa, wata dariya ta kubce mata har ta yi mani gwalo ta ce, "Har kana wani sauri zaka tafi gida ko? To anan zaka kwana." Ta sake min gwalo, yayin da ni kuma na cilla mata wani kallo haɗe da harara na ce, "To ai sake bani ruwa ne alwala a bakin ƙofar nan tun kafin ruwan yayyawa." Da hanzari ko ta miƙa min wata buta, na tsugunna a bakin ƙofar feshin ruwa na taɓa ni, na ɗaura alwala da hanzari na gama, na tura ƙofar, ita kuwa tana tsaye tana kallo na. "Kina tsaye kina ta kallo na sai ka ce wani dodo? Ga dabino nan da abinci, ki yi sauri ki ci, kin san ana so a yi buɗe baki da gaggawa da zarar an kira sallah." Ban jira abin da za ta ce ba kuwa, kawai na tada iƙama na fara sallah. To bayan na idar da sallah ne na yi addu'a, na juya na ganta tana zaune a bakin katifa ta saka ledar a gaba, amma na lura kamar dabinan kawai ta ci, da wani tagumi da alamar ta yi nisa cikin duniyar tunani. "Yaya dai Finat?" Na tambaye ta ina kallanta. "Babu komai, kawai dai." Sai kuma ta shiru. "Kawai dai me?" Na sake tambayar ta, sanadin da ya sa ta yi wani guntun murmushi na yaƙe, sannan ta ce, "Zan baka labari, bari na yi sallah." Tana faɗin hakan ta miƙe, ne kuma sai na bi ta da kallo kawai. Yanayin nan dai kamar na damuwa ta saba shiga shine ta shiga. Ina zaune ina kallanta ta je ta alwala ta dawo, ta saka hijabi ta sallah ta addu'a ta shafa, sannan ta juyo muka sake haɗa ido. A lokacin kuma ruwa ake tsugawa sosai. Ta ce, "Ban san ta ina zan fara ba." Na ce, "Ki fara ta farko mana." "Ina ne farkon?" Ta tambaye ni.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya, mita 88.5, Dala Muryar Zamani.
To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ji ta inda za ta fara wannan labari. Kafin wannan lokaci, a madadin shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice, ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi ɗan Subdu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta ce amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.